Fa maganganun da Malam Triumph ya fito ya faɗa game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama na ci gaba da ƙonawa al'ummar musulmi da dama rai, inda a yanzu haka shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan na garin Kano, wato a Sheikh Zubairu Madiga Kano, ya fito shi ma a fasace ya yi maganganu masu tsauri a game da irin abin da maganganun da Malam Triumph ya faɗa game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehin malamin ya ƙara da cewa lallai fa maganganun Malam Triumph ya fi ciwo zafi, sannan kuma wannan maganganun da ya idan za a ci gaba za a bar wannan maganganu su tafi a haka, sai dai a ci gaba da samun ma wasu suna ƙara mara masa baya, to fa magana ta gaskiya babu zaman lafiya. Shehin malamin ya yi bayanai da dama, sannan ya yi addu'o'i, sannan ya umarci al'umma a yi addu'o'i akan wannan abubuwan da ya faru, duba da yacca ake ƙoƙarin a ban aka ma kai yanzu ba a kai ga ɗaukan matakin gaggawa ba. Ku biyo mu 'yan uwa yanzu ku ji cikakken bayanan Shehu Zubairu Madigawa Kano.
Wannan siffa ta zatin manzon Allah ita ce muka samu kanmu a Kano. A Kano ana tamanduli da ita, amma da ita kamar hankici, ana wasa da ita, ana maganganu a cikinta na rashin ladabi. Zatin jikin manzon Allah kuma a Kano. Kuma abin takaici wanda yake yin wannan, waɗanda suke yin wannan suna nan suna numfashi. Kamata ya a ce tuni suna lahira. Abin da ya kamace su a Kano, kamata ya yi a ce ba sa numfashi a tsakankaninmu. Yanzu da suke numfashi, to billahi lazi ba lafiya, babu lafiya. Wanda ya taɓa wannan zati a tsakanin tarin musulmi muminai kuma ya zauna daram cikin izza da jin riƙa da jin shi wane ne, har ana ambata musu, ana masa kirari da cewar wato da wasu laƙabubbuka na girma a cikin al'ummar manzon Allah, a cikin masoya manzon Allah, to wallahi tallahi ba lafiya. Ba lafiya, kan ma a nemi lafiya dan ba ta. In ma wato agar raka min hasal mu ne baɗinu hal harbu. In ka ga lafiya to ta ruɗu ce, ba ta gaske ba ce. Yawa, in ba lafiya wajen Allah, a ba lafiya. Ko ka ji shiru kuwa. Halin da muke ciki kenan yanzu a Kano, an samu wasu waɗanda ba 'yan halal ba, waɗanda ba su haifu ba, waɗanda suke ruwan banza, waɗanda suke tsinannu, shaƙiyyai, lalatattu, fajirai, sun zo a cikinmu suke so su taɓa kima da daraja da ajawali. Tun muna ji da mutanen kirki suna ce mana maƙiya manzan Allah ne, muna tunanin anya ku mutanen nan da suke gwanayen sallan nan a ce ku musu ku maƙiya annabi. Sai gashi abin yana fitowa fili. A siffanta manzan Allah da kyau da cika, kai wani kuma wai ya zo ya buɗe wani karatu na shaiɗan wanda sai ya tabbatar wa da duniya cewar ba wannan kyan, ba wannan cikar. Anya ku akwai soyayya a nan? Anya akwai soyayya kuwa? To sai mu san yadda za mu yi, mu san yadda za mu yi. Mu dai a gurinmu wannan abin, mu a gurinmu ya fi ƙarfin cece kuce, ya fi ƙarfin maganganu, don ba za su yi fa'ida ba. Idan muna da takobi tsinke kan mutum za mu yi, tun da ba mu da shi, to addu'a ce za mu dosa a kai ta jifa ba ƙaƙƙautawa. Yawwa, idan ma unaji khufiyatan fa halakuhum biduni silahin aw biduni jirahi. A cikin nutsuwa kana ɗaka. Duk mutum wanda yake masoyin manzon Allah to yayi wa manzon Allah hidima akan maƙiyansa. Domin abin da yasa nake gaya muku wannan, a cikin sahabban manzon Allah akwai Hassan bin Sabit, wanda yake yana da girman daraja. Yanda kuka ga kujerar nan an sa mana mun zauna a kai, to haka manzon Allah yake sa masa kujera ya zauna a kai. Kun san aikin da yake yi?
Zaro harshensa yake ya dinga zambo, yana yayyaga maƙiya manzon Allah wanda suke cutar da annabi ko da bakinsu ko da aikinsu. A shi ba ruwansa da yaƙi, ba mu taɓa jinsa a fagen yaƙi ba, ba ruwansa da wani karantar da hadisai ko waye da sauransu. Aikinsa waɗanda duk suka taɓa annabi ya yayyaga su da waƙoƙi masu zafi, saboda Larabawa sun fi jin zafin waƙa akan takobi. To mu me za mu yi? Ba mu iya waƙar ba kuma ba mu da takobin, amma an koya mana addu'a, muna da carbi. Duk wanda yake da addu'a da ya santa ta intiƙami, ta kama maƙiyi, to daga yau ya fara yi manzon Allah hidima akan waɗannan mutane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah, ba za mu daina roƙonka ba sai mun ga ka timurmusa waɗannan mutane, ka wulaƙanta su yanda aka wulaƙanta jagoransu a cikin masallacin na raba kan al'ummar musulmi, aka je aka fatattaka shi da bindiga, ya tafi lahira kuma a banza, ba wanda aka kama, ya tafi kenan duk gatansa. To muke fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi musu yanda ta inda ya ga dama. Ba mu ce ga yanda za ka yi ba Allah, in ka ga dama ka haukata mutum, in ka ga dama ka kai shi ka kulle ya rayu a cikin kunci, in ka ga dama ka jefa masa ciwo wanda ba tashi har mutuwa. Duk wanda ya dage sai ya kaskanta darajar wannan janibin, ya muzanta janibin nan, ya fito da ƙiyyarsa a fili, yana yaƙar al'umma, yana ƙoƙarin yaƙar imani, yana ƙoƙarin jin girman manzon Allah da yake cikin zukatan bayi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi Allah ya timurmusa shi, ya yayyaga shi, ya kunyata shi, ya tozarta shi, sannan ya kora shi lahira makomarsa da sauri. To abin da za mu ta yi kenan, kan mu ƙaƙƙauta. In dai muna son annabi, to mu kama carbi kullum, ka ɗauki wani abu sai ka yi akan wa'annan miyagun mutane. Malam, wa'annan fa sun fi duk wani ciwon da kuke ji ana yi sa, wallahi tallahi sun fi kowane ciwo bala'i. Duk wanda zai sassauta ma darajar jin girman manzon Allah a zuciya, to wannan ya fi kowane ciwo bala'i. Dan ciwo ne wannan abadal abidina, kowane ciwo mutuwa tana maganin sa, banda wannan ciwon, banda wannan ciwon. Saboda haka mu yi da gaske wallahi, mu kama addu'a. Sun ta san wallahi za su halaka mu in ba mu yi da gaske ba. Abin da zan gaya mana kenan, kuma mutum bai gane ba to.